Ka dubi girman Allah, ka dubi Annabi Muhammadu, ka tuna da cewa zaka mutu, kuma ka tuna akwai ranar yawmat tagabin, akwai ranar tu'uzin nasa, akwai ranar yawma la zilli illa zillu. Ka tuna duk da wannan kalmomin, ka tuna da cewar idan aka zo aka baka Qur'ani aka ce ka rantse ka dafa, kai a gaban ka dan China ya sai musu gida, zaka rantse? Eh, zaka rantse. Ku bari wanda suka asalin wanda suka santa su yi magana akan ta. Wannan cece kucen ya isa. Abin da ya hana ni magana tun a baya, saboda mutum ya riga ya rasu, a ƙyale ruhin sa ya samu salama, ba za a fito a yi ta cece kuce ba. Amma ai taima baiwar Allah sharri tana kabari. Mutumin nan rayuwa suke yi da shi, kuma ko a nan Hausa kowa ya san da cewar in dai namiji yana son mace, dole zai kyautata mata. In dai namiji yana son mace, zai kyautata mata. Wannan haka ne, ko talaka ne yana kyautata wa mutum, barantana wanda Allah ya mai rufin asiri. Maganar ya sai mata gida ƙarya ne, kuma Ubangiji Allah ya tsaye da wanda ya faɗi ranar shaida, wanda ya ce ya sai wa iyayenta gida.